كلمتان حبيبتان إلى الرحمن، حبيبتان إلى الرحمن.
بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. ربنا آتنا من لدنك رحمة وهيئ لنا من أمرنا رشدا. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. Allah ya mana gafara, Allah ya sa mu cika da imani, Allah ya kyauta ƙarshen mu, Allah ya sa bayan mu ta yi kyau, Allah ka inganta zuri'ar mu. Na ai mun ce ruwa ake yi nan ne ba a yi to bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قال لا تخافا إنني معكما أسمع وأرى.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. بسم الله الرحمن الرحيم. To amincin Allah shine cikakken aminci, domin Annabi Musa alaihi salatu wassalam ya roƙi Allah cewa Ubangiji, Fir'auna ja'iri ne, mugu ne, ba shi da imani, ba abin da ba zai iya yi mana ba, yana da awa cewa shi Allah ne, yanzu kuma mu zo mu ce Allah ne ya aiko mu, to shaidani ne. Allah ce la ta khafa, Musa da Haruna, kar ku ji tsoro, innani ma'akuma asma'u wa ara, taimako na yana tare da ku, ina jin abin da Fir'auna zai faɗa maku, ina ganin kuma abin da zai aikata, ba shi da iko a kanku. To wannan Annabi Musa alaihi salam ga matsayin da Allah ya mar. To mu duba kuma fiyayyen halitta Annabi Muhammadu, shi kuma ya gaya mana maganin zaman lafiya, ya nuna mana ƙul huwallahu ahad da ƙul a'udhu bi rabbil falaq da ƙul a'udhu bi rabbin nasi. Annabi ya ce ya ishe ka. Mu'azu ne ɗan Jabal, sahabin Annabi, ɗan cikin gida, ɗan gata. Manzo Allah ya ce masa ya Mu'azu, ya ce labbaika ya Rasulullahi. Ya Mu'azu, ya ce labbaika ya Mu'azu, ya ce labbaika ya Rasulullahi. Komai sai ya ce masa ƙul, ya ce me zan ce? Ya ce ƙul, ya ce me zan ce? Ya ce ƙul, ya ce me zan ce? Ya ce huwallahu ahad, ƙul a'udhu bi rabbil falaq, ƙul a'udhu bi rabbin nasi. Annabi ya ce waɗannan sun ishe ka. Da safe in kai sallar asuba, ƙul huwallahu ahad uku, falaki uku, nasi uku. In kai sallar magariba, ƙul huwallahu ahad uku, falaki uku, nasi uku. In Allah ya yarda sun ishe ka daga safe zuwa faɗuwar rana, sun ishe ka daga faɗuwar rana zuwa ɓullowar alfijir. Ku daina cewa ƙulhuwa ko li'ilafi sun tsufa, suna nan garau. Idan baka yadda ba shikenan, ka je ka ci gaba da abin da ranka ya ga dama. Amma yanzu wanda ya yi imani da abin da manzo Allah ya faɗa, babu abin da zai same shi. Wani sahabi ya ce ya Rasulullahi, jiya na gamu da harbin kunama. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce me yasa baka ce a'udhu bi kalimatin lahi tammati min sharri ma khalaqa ba? Kunama ko maciji ba zai taba ka ba. A'udhu bi kalimatin lahi tammati min sharri ma khalaqa. Duk inda ka zauna har ka tashi ba abin da zai same ka, in ji manzo Allah. To amma kun lura ba ma yi, ba ma yi. Abin da muke ɗauka kawai security, security, wani ya zo da bindiga ko da gora wai ya gadin ka. Ina, Wannan daban, mai gadi daban, mai bindiga daban. Da mai gadin da mai bindigar, mai kiwonsu shine Allah. Kuma kai kanka duk inda kake tafiya, Allah yana da waɗanda ya haɗa ka da su su dinga gadinka. Za ka yi mamaki ka zo wani waje ka ji gabanka ya faɗi, wani abu ne zai taso ma, waɗanda Allah ya sa su yi gadinka su suna ganinsa, kai baka ganinsa, sai Allah ya kare ka. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana da addu'o'i da yawa kafin Allah ya saukar da qul a'udhu bi rabbil falaq, qul a'udhu bi rabbin nasi. Akwai addu'o'i da annabi yake yi da yawa. Annabi na addu'o'i da yawa, da aka saukar ma da qul huwa da falaki da nasi, sai kama su, bai bar waɗancan gaba ɗaya ba. Sun ce a ya bar waɗancan. Kuma kar ku manta lokacin da ya fara wa'azin, akwai ɗan uwan mahaifinsa Abi Ɗalibi, ya sa samari majiya ƙarfi, ya ce ku zauna bayan Muhammadu, ku dinga kare shi kar wani abu same shi. Da Allah ya saukarwa da annabi wallahu ya asimuka minan nasi, sai ce da samari, ya ce to yanzu Allah yana kiyaye ni ga barin sharrin kowa, shikenan. Kuma kar ku manta a makirci da sihiri gaskiyar mai shi ne. Makirci da sihiri gaskiyar mai shi ne, domin ayi wa manzo Allah sihirin kuma ya kasa tashi, aka jefa a wata rijiya. Ma wani mala'ika ya zo yana tare da manzo Allah, ya ce ai abu kaza ka sa masa a wata rijiya mai kaza da kaza da kaza. Sai annabi ya ce ina Bilal, ina waye, ina waye, ku je rijiya kaza. Suka je rijiyar, suka fito da kulle kulle kulli. Tsafi gaskiyar mai shine, sihiri ana yi. Me yasa? Wal a'udhu bi rabbil falaq min sharri ma khalaq wa min sharri ghasiqin idha waqaba wa min sharri naffasati fil uqadi. A kulla a tofa, tuk tuk tuk, a tofa, a kulle ka, a tofa, ka kasa tashi, za a iya maka. Amma falak da nasi za ta rusa maka su. Wasu malamai suna cewa qala lahu Musa ma ji'tum bihi sihir inna Allaha sayubdiluhu inna Allaha la yuslihu amalal mufsidina. Ana yi wani da yawa abin da yake jikinsa sihiri ne, bai sani ba, ko kuma ya sani bai san yadda zai warware ba. To Annabi Musa, wannan manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya gaya mana addu'o'i da yawa. Ku dinga zuwa gurin malamai na zauri, ku riƙa zuwa wajen malamai na zauri, kuna ɗaukar karatu. A cikin karatun za ku yi karo da addu'o'i na dafa'i. Ba wai ka ne ka roƙi Allah ya baka kuɗi ya baka mulki ba, a'a, idan ya baka kuɗin za ka zauna lafiya. Akwai wanda Allah zai ba kuɗin, kuɗin zai hana shi zaman lafiya. Wanda bai da kuɗin ya fi shi zaman lafiya. Akwai wanda Allah zai ba sarauta, wato ba zai iya bacci ba. Lokacin da babu sarautar hankalinsa ya fi kwanciya. Abinda Allah ke buƙata kullum, wani ya zo gurin Annabi sallallahu alaihi wasallam yana zuwa masallaci, ce ya Rasulullahi, me zan roƙa? Annabi ya ce roƙi lafiya. Ya canza waje, ya Rasulullahi, me zan roƙa? Annabi ya ce roƙi lafiya. Ya kuma canza waje, me zan roƙa? Ya ce roƙi lafiya. Wanda Allah ya bashi lafiya ya bashi komai. Yanzu yau aka yi ma ka zama sarki yau sai baka da lafiya, sai a kai ka Ingila ko Jamus, shi kenan. Kuma wani kuma yana cewa Allah sa kar ka dawo. Ka samu dukiya baka da lafiya, me za ka iya ci? Amma in ka roƙi lafiya da zaman lafiya, ka ci abinci mai kyau, ka samu lafiya, ka yi bacci har da munshari. To wani yanzu da dukiyar baya iya baccin, wani yanzu da mulkin baya iya bacci. Da masu mulki suna gaya ma, idan abokin hirarsu ne kai, masu mulki suna gaya maka halin da suke ciki, wani sai ya gaya maka ce wallahi da na sani ma da ban yi ba.
Saboda musiba. Kuma annabi yana cewa nan gaba zamani yana tafe, mutum zai ga na kabari ya ce ina ma ni ne a cikin kabarin nan. Ba wai ladan sallah da azumi ya tara ba, a'a, musibar duniya kawai ta ishe shi. Ya wuce kabari makabarta ya ce kai cewa laitani makanu, ina ma ni ne a wannan ramin. Allah kiyaye mu. Na'am.
فأتياه فقولا إنا رسولا ربك فأرسل معنا بني إسرائيل ولا تعذبهم، قد جئناك بآية من ربك، والسلام على من اتبع الهدى.
Fatiya ku zakewa fir'aunu, ku gaya mar cewa ni ne na aiko ku zuwa wajensa, ni Allah. Ta maganan babba ce. Faƙula, ku ce masa, inna rasula rabbika, ni da ɗan uwana Harunu jakadun Ubangijinka ne. Ka kama banu Isra'ila kana musu azaba, ka sake su mana, me suka yi maka? Wala tu'azzibuhum, ka daina musu azaba, kana azabtar da bani Isra'ila. Hakika mun zo ma da hujjoji daga Allah. Karji naka bi ayatin min rabbika. Annabi Musa da Annabi Haruna alaihi salam suka ce mun zakke maka da aya daga Ubangijinka, amma in ka ƙi, wassalamu ala man ittaba al-huda, amincin Allah ya tabbata ga wanda ya bi shiriya, ya bi abin da Allah ya aiko mu. To, a nasiha tana da daɗi. Ba a yi wa mutum nasiha da fushi. Kai ne kaga mutum yana sallah ba daidai ba, kar ka koma gefe ka ce don Allah kalle shi, wata sallar banza, sallar wofi da yake yi. A'a, babu sallar banza, babu kuma sallar wofi, sai dai sallar da ba a yi ta daidai ba. Domin an ce Allahu akbar, tun da aka ambaci Allah ba a ce mata sallar banza ba. An yi ƙaiƙama, an faɗi Annabi Muhammadu, manzalla ya fi ƙarfin a sunansa a kira shi haka. Bari in gaya ma wani abu da zai baka mamaki. A illa iblisa aba wastakbara wa kana minal kafirina. Illa iblisa aba, mala'iku sun yi sujada sai iblis ne ya ƙi, wastakbar ya yi girman kai, wa kana minal kafirina, ya zama butuli, ya kafircewa Allah. Idan ka taka wannan gurin, ka taka Ƙur'ani. A tambaye ku ne ko ba haka ba ne? Amma fa kai iblis. To amma iblis din irin wanda ya zo a cikin Alƙur'ani. Saboda haka duk inda Alƙur'ani yake tafiya, yana tafiya da mutanensa na gari, yana tafiya da waɗanda suka sallama wa Allah da Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Saboda haka wajibi na ji wani abin nan ko? Na? Eh to, yan uwa, kada mu matsa da Allah, tunda mun shigo, mun zo an yi karatu, ko minti 2 muka samu, Allah ya sanya wa abin albarka. Kar a koma gida a guje. Mun samu alkhairin wannan rana, Allah ya sanya mana alkhairi da albarka. Salati ga Annabi 10. Ai sauri idan an tayi da Allah a taimaka, annan da kayan da sauri a sa a cikin abin nan. Akwai wani bawan Allah, mutanen Gashash sun aiko da alƙur'anai ai wa mahaifinsu addu'a, Allah ya ji kansu ya musu gafara. Innal ladzina amanu wa amilus salihati yahdihim rabbuhum bi imanihim tajri min tahtihim al-anharu fi jannatin na'im da'awahum fiha subhanaka allahumma wa tahiyyatuhum fiha salam wa akhir da'awahum alhamdulillahi rabbil alamin. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إنا قد أوحي إلينا أن العذاب على من كذب
وتولى. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه. اللهم صل على سيد الأبرار ونور الأنوار وسر الأسرار سيد الفاتح الخاتم وعلى آله صلاة تعرفنا بها إياه. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Alhamdulillah, mun gode wa Allah Tabaraka wa ta'ala da ya arzuta mu da watan azumi na Ramadanu, ya arzuta mu da juma'a ta farko a cikin wannan wata mai albarka. Allah ka sanya mu cikin waɗanda kake wa gafara saboda albarka Annabi Muhammad. Allah ka yafe mana, Allah ka rufa mana asiri duniya da lahira. Allah ka inganta bayanmu, Allah ya sa bayanmu ta yi kyau saboda albarka Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Kafin mu yi addu'a, kafin mu ci gaba, muna addu'a ga masoya wannan makaranta waɗanda Allah ya karɓi rayukansu. Waɗansu ba mu san su ba, waɗansu kuma mun san su. To ko da mun yi mantuwa, ana iya tuna mana. Allah kuma shi ne mai yin gafara. Muna addu'a Allah ya musu gafara. Akwai Malam Kabiru na Rijiyar Gwangwan, ana yawan ganinsa a ARTB, yana gabatar da harkoki na addinin Musulunci. To Allah bai kadara za mu yi azumin bana da shi ba, Allah ya ji kansa. Akwai Alhaji Salisu Buhari, ɗan Isan Daura. Alhaji Salisu Buhari, shi ma Allah bai kadara bana za mu yi azumin nan da shi ba, Allah ya yi masa gafara. Akwai Alhaji Shehu Hadeja, akwai Alhaji Shehu Azare, wani dattijo a wannan unguwa ta Fage. Shi ma bana Alhaji Shehu Azare Allah ya kaddara ba za mu yi azumin nan da shi ba. Akwai Ali Yakob, Attorney General na da, shi ma Allah bai kaddara za mu yi wannan azumi da shi ba. Akwai Alhaji Shehu na Ƙwarai, shi ma Allah bai kaddara za mu yi azumin nan da shi ba. Akwai Alhaji Baba Ɗan Dangi, Alhaji Baba Ɗan Dangi masoyin makarantar nan da shi muka kafa ta shekara 38, shi ma bana Allah bai kaddara za mu yi wannan azumi da shi ba. Akwai matar Mu'ayyad Haido, matar Mu'ayyad ɗan gidan Malam Haido, ita ma Allah bai kaddara za mu yi wannan azumi da ita ba. Allah ke musu gafara saboda albarka Annabi Muhammad. To shine Annabi Musa alaihi salatu wassalam yake cewa qad ji'naka bi ayatin min rabbika, ko mun zo ma da ayoyi daga wajen Ubangijinka. Ayoyin Annabi Musa da Allah Tabaraka wa ta'ala ya bashi, wanda sun gigita, sun firgita mulkin Fir'aunu, ya ce wassalamu ala manittaba alhuda, aminci ya tabbata ga wanda ya bi shiriya. To ita shiriya Allah ne ke shiryar da bawa. Kada ka ce kai shiryayye ne, a'a, babu wani shiryayye sai wanda Allah ya shiryar da shi. Kana iya koyawa mutum karatu ya fi ka shiriya, kana iya haihuwar ɗa ya fi ka shiriya. Yi khurujul hayya minal mayyit, Allah yana fitar da mai rai daga matacce, mai rai ya fito daga matacce. Kamar yaya? Kwai matacce ne sai mai rai ya fito daga matacce, sai matacce kuma ya fito daga mai rai.
Kwai matacce ne sai ya fito daga jikin tsuntsu rayayye. Yukhrijul hayya min al-mayyit. Idan Allah ya so, uba sai ya zama kafiri, ɗansa ya zama mumini. Idan Allah ya so, uba sai ya zama mumini, ɗansa ya zama kafiri. Saboda haka Allah yana yin yadda yake so. Yudabbirul amra, ko kuma a ce inna ma amruhu idza arada shay'an ko an yaqula lahu me kun fa yakunu. To, wasalamu ala man ittaba al-huda, amincin Allah ya tabbata ga wanda ya bi shiriya. Inna qad uhiya ilaina. To, har ma sun je fada. Shi in Allah ya rufa maka asiri, ka zama kai ne za ka yi wa na gaba nasiha, ka gaya masa gaskiya, to Allah ya yi maka albarka. Amma ka je gurin mai mulki ka gaya masa magana mai daɗi, ya yi murna, ka kalli abokinka ku ɗan ƙibta ido, wai na burge mutumin. To wannan sunansa tantiri munafunci. Munafunci kenan. Ka faɗa masa abin da ya kamata ka gaya mar, ba abin da zai iya ma. In ka je gurin duk wanda kake ganin ya isa, yana laifi, gaya mar gaskiya. Ko ya yi fushi, in ya je ya kwanta zai tunanin abin nan alkhairi ne. Amma ka je ka kudindine gaskiya, ka ɗaure ta, ka gaya masa abin da ransa zai ji daɗi, ya ji daɗi, ka ce masa ma gatarin da yake amfani da shi ai lauje ne, shi ya san ƙarya kake yi. Gara ma ka tsaya ka bi Allah, ka gaya mar gaskiya. Inna qad uhiya ilaina, haƙiƙa Allah ya aiko mana, annal azaba ala man kazzaba wa tawalla. Haƙiƙa azabar Allah ta tabbata ga wanda ya ƙaryata alƙiyama ya kuma juya baya. In ka ƙaryata abin da Allah ya zo da shi da Annabi sallallahu alaihi wasallam, ka zalunci kanka. To ga Annabi Musa da Haruna suna gaya wa Fir'auna, suna masa nasiha. Na'am.
قال فمن ربكما يا موسى؟ قال ربنا الذي أعطى كل شيء خلقه ثم هدى.
Saboda tsaurin kan Fir'aunu da shaƙiyancinsa da yadda yake kiran kansa Allah, sai ce faman rabbukuma ya Musa? Bai ce wai waye Ubangijinmu ba, wai ya ce waye Ubangijinmu har da shi kenan. A shi ya ce shi Allah ne. Kuma wallahi jama'a, dan wani abin duniya ne fa kawai aka dan bashi ya zama shaki. Dan wani abin duniya ne aka dan yaga mar ya zama shaidani. Shi ne sai ce faman rabbukuma, wane ne ubangijin naku Musa? Ƙala, sai Annabi Musa ya ce rabbuna allazi a'ata kulli shay'in khalaqahu thumma hada. Ubangijinmu shi kake nema? Ai shi ne wanda ya zake wa komai, halittar nan gaba ɗaya tasa ce, shi ya ƙago halittar, ba wani ne ba, Allah ba gani ba, shi ne badi'u wanda ya ƙago halitta. Allah ba filan ɗin ya gani a wajen wani ba ya kwaikwaya. Yanzu ka je ana sabon gini, sai ga akwai architect, akwai injiniya, yana ɗauka yana dubawa, nan window, nan ƙofa, nan kaza. To wani ne ya rubuta, an wani ya gani yana so shi ma sai ya kwafa. To Allah halittarsa ba kwafa ya yi ba, a'a, shi ya ƙago kayansa. Kalli fuskarka, kalli goshinka, kalli ido. Ta sami likitan, zan yi gayya, zan gayyato likitoci kwanan nan, zan gayyato likitan ido ya zo ya gaya mana irin sirrin Allah a cikin ido ɗan kaɗan. Mu gayyato likitan kunne ya zo ya gaya mana minti 5, 10 sirrin kunne, yadda Allah ya haɗa su a hanya guda, da ido da hanci da maƙogaro da kunne, yadda suka haɗu a hanya guda, yaya suke. Ƙur'ani ya gaya mana Malamai sun zo sun karantar da mu, amma yaya abin yake? Yanzu zaka ji kunnen na ciwo, sai wajen likitan kunne. Ido na ciwo, sai gurin likitan ido. Hanci, likitan hanci. Makogwaro da maka kunne da makamantan wannan. To likita kuma ya je ya yi karatun kunne, ya yi karatun ido, ya yi karatun makogwaro. Kaga a nan za mu samu wani ƙarin malanta, malamin kunne da malamin ido da malamin makogwaro. Waɗannan su kuma suna nan sun je sun yi karatu a duniya, Allah ya ba su wannan ilimin. To shine Annabi Musa salawatullahi alaihi yake cewa a ƙarji na ka bayati wassalamu innahu me innahu me ko inna qad uhiya ilaina.
كل شيء Mun karanta.
Haka ne?
قال ربنا الذي أعطى كل شيء خلقه.
Qala rabbuna alladhi a'ta kulla shay'in khalaqahu thumma hada. Tace Ubangijinmu, Fir'auna wanda kake tambaya, shine wanda ya kago halitta sannan ya shiryar da kowa zuwa ga inda zai dosa. Idan yanzu aka samu awaki a nan, rago da tunkiya guda goma goma, sai nan aka sami awaki guda 10, ba za ka ga rago ya zo yana barbarar akuya ba, ba za ka ga abin nan ɗan akuya ya je yana barbarar tunkiya ba, ba za ka ga jaki ya je yana barbarar saniya ba, ba za ka ga saniya tana sa yana barbarar tamatan jaka ba. Kuma Allah mai ikonsa, ka tsaya kai shiru ka duba irin hikimomin Ubangiji a tsakanin tsuntsaye da dabbobi, da irin wanda ka sani da inda wanda baka sani ba. Kowanne in ka tsaya ka nutsu za ka ga yadda Allah ya shiryar da shi. Yanzu a doki ko jaki ko tunkiya ko akuya, kana zubar musu da ciyawa nan busasshiya ko ɗanya, a guje za su faɗa kanta, amma kai ba za ka iya ci ba, ba za ka iya ba. Kowa da irin yadda Allah Tabaraka wa Ta'ala ya shiryar da shi. Na'am.
قال فما بال القرون الأولى؟ قال علمها عند ربي في كتاب، لا يضل ربي ولا ينسى.
Fir'aunu ya ji abin da bai taɓa ji ba a rayuwarsa. Kuma abin mamaki, Annabi Musa alaihi salatu wassalamu a gidan Fir'auna ya rayu. Musa guda biyu, Musa manzon Allah da Musa kafiri. Wannan Musan sunansa Musa Samiri, shege ne, uwar ta haife ta jefar da shi. Mala'ika Jibrilu ne yake ba shi abin da zai rayu. Mala'ika Jibrilu shi ya zo yake reninsa, shi kuma ya zama shaidani. Ga Annabi Musa da ya renu a gidan Fir'aunu, shi kuma annabi. Ka ji wani ikon Allah. Allah yana fitar da mai rai daga matacce, ya fitar da matacce daga mai rai. Sai ce fa ma balul qurunil ula, to menene halin waɗanda suka gabata kafin zuwan mu? Ƙala, sai ce ilmuha inda rabbi. Annabi Musa ya miƙe ya shiga wa'azi kuma ya ce Fir'aunu, ilmuha inda rabbi fi kitabin, sanin waɗannan ya tabbata ga Ubangiji na, ina nan a Lauhul Mahfuz. Wani allo ne, malamai suna ce masa allon Allah. Duk ma kana wa ma yakunu, abin da ya wuce da wanda zai zo yana cikin wannan allon. Ka ɗauki sim card ɗinka wannan, ba wannan ne sirrin ba, wannan ƙaton abin magana wannan alo ba shi ne ba sirrin. Wani ɗan guntun abu ne, bai wuce girman kan ɗan yatsa ba. Sirrin yana ciki, kai baka san menene waɗannan lambobin suke nufi ba. Iya abin da ka sani kawai, bayan wannan sirrin da yake ciki, A ɗauko ka je a hanya ka so kati na ₦200 ko na ₦500 ko na ₦1,000, har 10,000 ma in kana so. Ka duba lambobin da suke jikin wannan katin. Lambobin su ne suke haɗe da wannan sirrin da masu kasuwancin zamani suka ɗura. To sai ka shigar da shi a cikin wannan akwatin. Ɗaya ka sa ɗaya, biyu ka sa biyu, in kai kure ka sa uku ba zai shiga ba. Sai ka yi masa biyayya yadda aka sa ka, ka sa shi a ciki. Kash, ina ma za mu yi wa addinin Musulunci biyayya yadda muke wa katin waya biyayya. Ina ma za mu yi wa addini biyayya yadda muke wa katin waya biyayya. Ɗaya ka sa ɗaya, tara ka sa tara, uku ka sa uku, 10 ka sa 10, 0 ka sa 0. Kai masa biyayya ka tabbatar ya shiga. Ina ma haka muke wa addini biyayya, yadda Allah ya ce mu tsaya a nan mun tsaya, mu bar nan mun bari, mu tafi can mun tafi can. Ina ma haka muke, da mun samu rabon duniya kuma an yaga mana na lahira. Nan duniya ɗan kaɗan, mu je can mu samu babba mai yawa. To shine Fir'aunu da Annabi Musa ya ce masa gashi gashi, ya ce to ina halin mutan da? Sai ya ce a ilmu ha wasanin waɗannan yana gurin Ubangiji na, la ya dullu rabbi wa la yansa. Ubangiji na tabaraka wa ta'ala halin da yake ciki baya kure ba kuma ya mantuwa, babu abin da zai faku kuma ga Allah, ba abin da zai faku ga Allah. Me kake yanzu? Yanzu nan sararin saman nan Allah kaɗai san abin da yake wucewa. Sararin sama Allah kaɗai san me yake wucewa. Allahu akbar. Na'am.
الذي جعل لكم الأرض مهدا وسلك لكم فيها سبلا وأنزل من السماء ماء فأخرجنا به أزواجا من نبات شتى.
Allah Tabaraka wa ta'ala aikinsa ya wuce ya nemi gudunmawa ko ya ce a taimaka mar. Shi yasa ka ga sama da ƙasan tasa ce, shi yayi kuma ya yi kirari. Akwai mai su, akwai wanda aka haɗa gwiwa aka yi su, babu mai ba da amsa. Allah Tabaraka wa ta'ala shi ne ja'ala lakum al-ardha mahadan, wanda ya sanya mana ƙasa shimfiɗa. Ina fata ko akwai mutumin Sokoto nan, irin ƙasar ta nan Kano irin ta ce a Sokoto? Akwai mutumin Maiduguri? Akwai na Legas wanda zai yi magana ya ce ƙasar Legas ba irin wannan bace, ta Sokoto ba irin wannan bace? Ya sanya mana yadda ka san jinjiri uwarsa na goya shi a gadon baya, tana jijjiga shi ta tafiya har ya bacci, ko kuma ka samu ka sai gado ko katifa ka hau kai ka shimfiɗa ka yi bacci. Allah ya sanya mana ƙasa mahadan, ba ta motsi, amma akwai inda in ya so sai ta girgiza, gine-ginen da aka yi sai rugurguje, mutane su mutu, ko kuma ta girgiza a can wata duniya, irin katin katin kankaran nan tafi girman Kano wata, wane girman Kano State, ta narke ta fada cikin ruwa tundum. Idan ruwan ya yi haka, ya yi haka, ya yi haka, sai a yi ambaliya a wata ƙasar duniya. Sai a ce ruwa an yi ambaliya a ƙasa kaza, mutane kaza sun mutu. To Allah ya sanya mana ƙasa mahadan, wasalaka lakum fiha subulan, ya sanya mana hanyoyi. Allah ya sanya mana hanyoyi.
Wanda zai bi nan sai a ce Wafa ya tafi, wanda ya bi nan sai a ce ya bi hanyar Plaza ko cikin birni, wanda ya yi nan sai a ce ya yi Sabon Gari. Misali nake yi. In jirgin sama ma ya tashi, ina da mai nuna mar hanya, akwai mai nuna masa hanyar ina za shi. In ya su ya tashi ko Makka za shi, sai kila sai bi yamma, ya bi ta kan Kurna Asabe, sai ya kwana. In ya daidaitu shi kenan kuma sai inda ya tsaya. To Allah ya sanya muku fiha subulan, tafarkai, ko a daji ko a ruwa ko a iskar sama. Wa anzala minas sama'i ma'an, ya sauka muku da ruwa daga sama. Da shi kwana biyu ba makaratun a nan, saboda me? Ya sauka mana da ruwa mai albarka. Ba ga garin ya daɗi ba, da ku zafi. Allah ya sauka muku da ruwa daga sama, kuma ruwan tatacce, ba ruwan zartsi ba. In ka tare shi da kwano, in babu datti, ka wanke ka goge, in ka sha ya fi suwan wata, balle fiya wata, ya fi shi daɗi da saurin wucewa maƙogwaro. Shi ba babu alam, babu alam, babu wani magani. A'a, ya saukar da shi ne dan kai, dan mu, dan ku. Wanda ya tafi kuma ya gangara ko ya gurɓace, sai dabbobi su yi amfani da shi. Wannan ni'ima ce Allah yake gwada mana. In za mu tsaya mu ji tsoron Allah, mu ji tsoron Allah. In za mu tsaya mu gode wa Allah Tabaraka wa ta'ala, mu gode wa Allah. Yanzu wani in babu ruwan na rijiya, babu ruwan na famfo, sai dai ya je ya kamo ɗan garuwa ya jawo shi, da Allah kamun jarka biyu ko jarka uku, shi kuma ya san inda zai je ɗebo. To Allah ya sauka muku da ruwa daga sama. Fa kharajna bihi azwajan min nabatin shata. Da wannan ruwan da ya sauka daga sama, Allah ya fitar da tsirrai, dangogin abubuwa, shinkafa, alkama, dawa, gero, da dai makaman duk abin da ka sani dai, shatta, wani mai zaƙi, wani mai ɗaci, wani mai bauri, wani mai gafi, wani mai takwab-takwab a baki, wani kuma in ka sa a bakinka ɗaci. Amma abin mamaki, ruwan da ya fito da ɗata shi ne ya fito da goba, ruwan da ya fito da yalo shi ne ya fito da ɗinya, ruwan da ya fito da ɗinya shi ne ya fito da makani da gwaza, kuma shi ya fito da dabino. Wannan duka hikima ce ta Ubangiji. Ruwa iri-iri ne, wannan dan amfani, ruwa kuma na tsakanin miji da mata, shi kuma Allah ya halicci halitta, namiji ko mace, biyu ko uku, wani ma huɗu. Kwanan nan ma a talabijin na ga wata ta haifi shida, shida gaba ɗaya, kuma duk gasu a raye. Allah kenan. Na'am.
كلوا وارعوا أنعامكم إن في ذلك لآيات لأولي النهى.
Nuha. Kulu, Allah ya ce ku ci. Wannan wata baiwa ce daga Allah. Duk abin da na fitar, dawa, gero, masara, inabi, lemo, mangwaro, ko ma menene, Allah ya ce ku ci. To amma akwai wanda ba za ku ci ba. War aw an'amakum, ku ke ku kora dabbobinku su ci ganye, ciyawa, ɗanya, busasshiya. To inna fi zalika, wannan fa da Allah yake yana gaya muku, la ayatin, ayoyi ne da ulin nuha, ga masu hankali. An gani? Ayoyi ne ga masu hankali. Idan kana da hankali, kar ka ce wai kana da wani aboki kafiri, ka ina da wani aboki na kafiri, haba ina da cika alƙawari, ai ya kai magana da shi kaza da kaza da kaza. A'a, bai da hankali. Kai ne mai hankalin.
Ba shi da hankali. Kulu, ku ci, war'au an'amakum, ku kora dabbobinku su ci wannan ɗanyen ko busashe. Inna fi zalika la'ayatun, aya ce ga wali'ulin nuha, ga masu hankali. To Alƙur'ani baya ƙyale mu haka saka kai, a'a, sai ya ja mu hanyar da za mu je, hanyar da za mu tsira a nan, don ka zama mai hankali. Mai ya ce maka?
منها خلقناكم وفيها نعيدكم ومنها نخرجكم تارة
أخرى. Kai mutum da kake gadara saboda Allah ya baka mulki, dogarai da fadawa sun kewaye ka, to su kuma waye kewaye su? In su suna gadin ka, su kuma waye ke gadin su? Gwamna, an kewaye ka ko ina da ina, ba a son wani ya zo kusa da kai. Za ka ga wanda suka kewaye kan, bayan ka shiga gida, su kuma sun ɗau mota ko babur, kowa ya kama hanyar gida. To shi kuma wa yake gadinsa? Kana gadara cewa kai ne wani, kamar mu ɗin nan yanzu, wanda ya taɓa mu sai mun taɓa shi, wanda ya ce mana kaza za mu yi mar kaza. Ayya, min ha khalaqnakum. Allah ce wannan ƙasar da kake takawa, da ita na halice ka. Ba ma kai ba, asalin babanka Annabi Adamu. Asalin babanka Annabi Adamu, min ha khalaqnakum, asalin babanka Annabi Adamu da ƙasa Allah ya yi shi. To da ya zama ƙasar kuma sai ya zama mutum. Sai Allah ya ce wa fiha nu'idukum, kuma cikin ƙasar zan mai da ku idan kwanan ku ya ƙare. Yanzu nan a master list, kun ga mun duk da muke zaune yanzu a master list, kowa yana nan a rubuce ranar da zai mutu. Kowa ina nan a zaune a inda zai mutu. Akwai wani ɗan makarantar nan shi ma, Alhaji Ali Babur, shi ma ɗan nan Fage ne. Yau kwanansa na tsammanin ko 4 ne da mutuwa shi ma. Yau kwanansa 5, Alhaji Ali Babur, Allah ya ji kansa. Da Rabi Usman Baba shi ma jiya, mai waƙoƙin yaban Annabi Muhammadu, shi ma jiya Allah ya karɓe shi, Allah ya gafarta musu. Allah ya ce min ha khalaqnakum, daga ƙasa na halicce ku. Kana nan ka yi nan, ka buga nan, ka tuka jirgin sama, ka tuka mota, ka tuka daidaita sahu, ka tafiya a kafa, ka hau jaki, ka hau mota, ka yi ina ne. Ranan da kwanan ka ya kare a master list, ba fa rigima, wani sai ya shigowa kawai, shikenan kwanan ya kare, ya mutu. Allah ya ce kuma cikin ƙasa zan mai da ku, ɗauke ka a yi nan da kai, shikenan kuma kai da iyali an yi sallama sai sun zo. Wa min ha nukhrijukum taratan ukhra, kuma daga ƙasar zan tashe ku ranar alƙiyama. Alƙiyama in ta tsaya, 'yan uwa musulmi, malamai suna ta yi mana faɗa, malamai suna cewa mu zo, mu zo, mu zo, muna ƙi. Mu yi ƙoƙari 'yan uwa musulmi, mu ji tsoron Allah. Kaga ranar da za ka kwana ɗaya a lahira, kaga ran da za ka kwana ɗaya a lahira, an kai ka yau da rana, da daddare ana ƙofa gidanka ana jimamin ka, nan za ka kwana ɗaya a lahira. To ɗan adam bai taɓa ganin rana irin wannan ba. Ba kuma rana ba ce irin wannan mai awa 10, a'a, rana ta zo maka baka taɓa ganin irinta ba a rayuwarka. Domin ana juyawa an barka, ɗanka, babanka, amininka ya yi imanin ba za ka dawo gida ba. Kowa da wanda ya kai ka da wanda bai kai ka ba, wallahi ya san ba za ka dawo gida ba. Shikenan, wa an laysa lil insani illa ma sa'a. An taso an barka a kabarinka, an yi kuma za a yi, za a yi min, za a yi maka. Sai dai mu roƙi Allah rufin asiri duniya da lahira. Idan mutane suka juya, Kaga ƙasa tana buɗewa, kar ka ga wai ga gefen ka akwai mutane, ga gefen akwai mutane. Ka fita daga rana irin ta duniya, ka koma ayyamun rabbi. Da za a je a tone ma, za a ganka yadda kake, amma gangar jikin ce take gurin, amma ranka da ake so a yi mar tambaya yana hannun Allah. Akwai mala'iku da suke tare da kai, za su tambaye ka, za su tashe ka ka zauna, ba zalunci. Me ka aikata daga ran da ka balaga zuwa yau? Amma ka yi zunubi kuma ka yi istighfari, wannan baya ciki, Allah ya gafarta ma. A'a, abin da ka rage baka yi ba, ko na kirki ko na tsiya, in ka tuba kana mutuwa, la ilaha illallah Muhammadu rasulullahi, Allah ya rufa maka asiri, ka yi sa'a, ka yi sa'a. Idan ka mutu da haushi da zage-zage, baka yi sa'a ba, ka zo duniya a banza, za ka fita a wofi, ko ka fita a wofi. Sai maka tambaya Ubangijinka, addininka. Wasu malamai ma cewa suka yi a kabarin nan, da Allah ka duba da mulkinka da tajircinka da sarautarka da kamfaninka, yau baka da komai sai likafanin da aka kai ka da shi, sai likafani wanda aka kai ka da shi. Kar ka yi mamaki, mata kamata fara tunani, to in na gama ta kaba kuma waye mijina? Ke kuma idan mijin naki ne, idan matarka ce ta mutu, kai kuma fara tambaya, kana ta to kowa zan sa ɗakin hajiya? Shikenan kawai an gama da kai. Wa laysa lil insani illa ma sa'a. In ka malamai suka ce ai ma wanda ake tambayar ka Annabi Muhammadu a cikin kabari, in ka yi sa'a, me ake cewa da wanda aka aiko muku? In ka ce ai bawan Allah ne, manzan Allah, sai mala'iku su ce a ka san Allah ko maka kunta. In dai ka san Annabi, to ka san Allah. Mani ɗiyin rasula faqad ba Allah. Wanda ya ba Annabi ya ba Allah. Allahu akbar. In dai ka san Annabi, ka san Allah. Suka yi koma kwanta, sai a ce koma kwanta kai bacci mai daɗi irin baccin da amarya take a ɗakin mijinta ko fiye. Sai kuma a ce kaga, kana dubawa sai ka ga gidan wuta balbal, sai a ce ba gidanka ba ne, da baka bi Allah ba nan zaka. Sai a buɗe ma wani guri, sai ga aljanna, ka ga ni'imar aljanna, sai ka ce Allah a yi min izini in koma gida in gaya wa iyalai na abin da na samu. Sai mala'iku ce ba za ka koma ba sai sun same ka ko haɗa lahira. Sai ka ce Allah a tada kiyama, wai a tayar dan da wuri-wuri ka tafi aljanna. Wannan an nuna ma photocopy na aljanna, ka hango ni'imar Allah, amma ka shiga a'a, sai alkiyama ta tsaya. Wannan an nuna masa kofi na wuta, shi wanda aka nuna masa aljanna ina cewa Allah a tada alkiyama, ya san abin gaba ya fi daɗi. To shine Allah Tabaraka wa Ta'ala yake gaya wa Annabi sallallahu alaihi wasallama, daga cikin ƙasa muka halicce ku, wa fiha nu'idukum wa minha nukhrijukum taratan ukhra. Kuma daga cikin ƙasa zan tashe ku wata rana, ita ce ranar alƙiyama. Wa anna sa'ata atiyatu me wa anna Allaha yab'asu me man fil qubur. To wa minha nukhrijukum taratan ukhra. Alƙiyama in za ta tsaya, ai ba shela za a yi ba, ta fi ƙarfin kowa. Dama da duniyar ma ta ƙare, Allah ya yi kirari, ya ce limanil mulkul yauma, ina masu mulki na ƙarya, ina masu na gaskiya, ina masu adalci, ina masu zalunci. Limanil mulkul yauma, yau kuma wa yake mulki da yau? Ba mai ansawa. Sai Allah ya ce sai ni lillahi wahidul qahhar. Allah ne zai amsa. To za a tashi, farkon wanda zai tashi a filin alkiyama Annabi Muhammad, shine farkon tashi.
Tare da annabawa, manzanni, kuma wannan ƙasar sabuwa za a tashi a kanta, ba irin wannan da aka yi saɓo a kanta ba, sabuwa ce za a tashi a kanta. Yau matubaddilil ardu gairil ardu ko wannan saman naɗe ta ma za a yi kaɗan sijilin likuta, kamar yadda ake naɗe takarda, haka wannan saman za a naɗe ta, sabuwa ce. Haka wannan ƙasar ita ma wata za a canza, ba wannan ba ce. Sannan Allah cikin ikonsa ya tada bayinsa. Idan alkiyama ta tsaya, tashi za a yi, kuma tashin tsirara, ba mai riga ko wando ko takalmi ko kaza. Malam, ka tsaya ka bi Allah, kaji? Kar wani ya damfare ka ya ce in kana kawo mana kaji da raguna, insha Allah idan alkiyama ta tsaya muna tare. A ina za ka gan shi? Ya ko filin idi ka je yanzu ka ga mutum a gurin wanda ka sani? Sai iya ɓangaren da kake. Ko filin Makka, Arfa, ina za ka ga wani? Wani ya ma ƙarya ya ce wai zai saka a wandonsa. To a wando, to an yi fitsari ba, ko kuma zai saka a aljihunsa, duk ƙarya ne. Wallahi sai ka bi Annabi Muhammad, kana bin manzon Allah, shi kenan kuna tare ranar kiyama. Wannan shi ne abin da za ka yi ka samu kuɓuta duniya, ka samu kuɓuta lahira. Amma wani ya ce wai ka kawo mara kaji, ka kawo masa raguna, ka kawo masa menene, in alƙiyama ta tsaya za ka ganni, a ina za gan shi? Yau mai firil mar'u fa Allah ya ce, da Allah ku ƙara samu. Yau mai firil mar'u min, ran da mutum zai gudu ya bar ɗan uwansa, wa ummihi, da mahaifiyarsa da babansa, matar fa, wa sahibatihi, da matarsa da yaya. In dai ka gudu ka bar babanka da uwa da mata da 'ya'yanka, wajen wa za ka? Wallahi sai dai ka dushi gurin manzon Allah. A sai dai shi kuma kwa haɗa alkausara. Inna a'tainaka alkausara. Wani tafki ne manzo Allah ya ce Allah ya masa baiwa, idan ya ɗiba ya baka, in ka sha kai da kishirwa har to ina abadan ma take ne tukunna, har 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 ba za ka sake jin kishirwa ba. An ce yana ɗiba da hannunsa da yana ba malamai. Allah ya sa muna cikin su, Allah ya sa muna cikin ulama, saboda albarka Annabi Muhammad. To shi ne Allah ke cewa wala kadmi.
ولقد أريناه آياتنا كلها فكذب وأبى.
Alhaƙiƙa Allah ya ce mun nuna wa Annabi Musa, mun nuna wa Fir'aun ayoyinmu, fakazzaba, ya ƙaryata, ya saba wa Allah Tabaraka wa ta'ala. To wannan fa Fir'aunin nan da kuke jin labarinsa, wallahi yanzu da za ka je Masar gidan tarihi za ka gan shi, shine Fir'aunin. Za ka gan shi, wannan Fir'aunan na Annabi Musa. Saboda abin da ya sa za mu je karatu gaba, za ka ji yadda Allah ya je hoshe cikin teku. Ba wai mutum mutuminsa ba ne, a'a, shi ne original ɗin Fir'aunan. Allah ya sa teku ta turo shi, an ɗauke shi, an sa masa wani magani, ina nan har yanzu. Ba mu sani ba ko gidan tarihi sun san tsawon shekarun. Allah ya ce mun nuna masa ayoyinmu. Na'am.